Da Niger ta hana ba su visa, cikin su akwai amma ƙasashen Turawan, ko kuma sai sun tai wasu ƙasashe daban. Wannan shine abin da yake faruwa. Kenan Niger ta jima da cire alakanta da Faransa. Mali haka, ba su rufe ambassade ba ne, amma babu wani alaka. Burkina ga ta nan ta zo ta ƙarshe, ita ma ta cire ta. Wannan mutane suna ganin na cewa tunda ban mu amfana da juna, kenan menene amfanin mu bar ambassade kin su aje? Musamman ma mun san da cewa diyawa kamar halin su Burkina Faso, ma'aikatan suna yi musu shishigi, suna ɗaukar rahotannin su suna aikawa. Wannan decision.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Update, update. Masu biyo mu da kallon a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. To, ga fa zazzafan update yanzu nan ta sauka da zafinta. Da haka ku gyara zama domin ji da ganin abin da muka zo muku da shi. An zo gurin fa. Da haka yanzu ta haɗa tsakanin Burkina Faso da Faransa. Idan ba ku manta ba, ƙasashen Sahel, wato yankin AES, Nijar, Burkina Faso, Mali, ƙasashe ne wanda suke ƙoƙarin su zama masu cin gashin kansu, kuma duk abin da za su yi suna yi ne akan wato haɗin kan juna. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da daɗewa, ko mu ce shekarun baya kaɗan, Nijar tun farkon mulkin wato shugaba Abdurrahman Tchiani dama yanke alaƙarsa da wato Faransa, duba da wasu dalilai masu yawa wanda kun san mafi yawan abin da ke faruwa. To haka nan ita ma Mali, to wanda dama abin ya ɗan yi saura kaɗan ita ne Burkina Faso, to su ma abin ya girgide. Da haka wani abu da shirin faruwa, ku bi mu cikin wannan bidiyo domin ji da ganin irin abin da ke ƙoƙarin faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe da Faransa a halin yanzu. Da haka wanda bai shirya yaƙi ba to ya shirya, wanda kuma yake ganin yaya to dai in kana bacci ka tashi. Ku yi mana liking, ku mana sharing domin ji da gani daga bakin ɗan gwagwarmaya Abubakar Mara irin zafafan rahotanni da yake ɗauke da su akan wani al'amari, abin da yake faruwa. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Fatan kuna da alheri ya fiye muku. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna da alheri ya fiye muku. Burkina Faso ta cire alakanta kai tsaye tare da ƙasar Faransa na diplomasiya. Wannan in mun diba sai mu ga ya zo ne bayan sati da 'yan kwanaki kawai da lokacin da wani deputy na Faransa wanda yake representant Faransa a Union na European suka yi wani bayani na ƙarya. Mun gani jan kunnen da Burkina ta yi ma Union European, suka jayo ambassador su, suka ja mushi kunne a Wagadugu, kuma har suka hiddo bayani mai ƙarfi. Wannan Burkina Faso kenan. To ya ne Niger? Akwai alakan diplomasiya tsakanin Niger da Faransa. Ya ne su ma Mali? Tunda yanzu magana AES ake, kuma mun gani yawanci idan ana ɗaukan decision masu ƙarfi irin wannan, tare ne ake ɗauka. Ya ne halin mu Niger da Mali da alakan mu da Faransa? Zan mu yi bayani insha Allah da sauran labarunmu na AES. Kafin mu yi magana cire alakan Burkina Faso da ƙasar Faransa, sai mu yi maganan AES da shugaban ƙasar Burkina Faso ya karɓi takardun aikin ambasadar jakadodi na ƙasashe guda takwas a ranar jiya nan, ranar 26 ga wannan watan na Juni. A Kaftin Ibrahim Traore ya amshi takardun aikin ambasadori daga ƙasashen Angola, Somali, Tanzania, Malta, Saudi Arabia, Indonesia, Bangladesh da Israel. Ƙasashe guda takwas sun zo sun ajiye takardunsu, abin da ya nuna na cewa kenan ƙasashen mu na a diplomasiyance yi diyawa diyawan ƙasashe suna so su zo da a dawo da alaƙa ta mutunci, ta girmamawa. Kuma mun gani ziyarce-ziyarce da shugabannin ƙasashen mu suke, ko kuma manyan tawagogi da suke zo mana. Muke fatan kullum mu ci gaba da ganin wannan gyara. Sai mu dawo zancen cire alaƙan diplomasiya. Ku yi hattara da wannan maganan diplomasiya, shine kalman da Burkina Faso hukumar suka sai sun cire alaƙan diplomasiya tare da ƙasar Faransa. A cikin bayani da suka rubuta suka ce Burkina Faso tana sanar da mutanen cikin gida da waje na cewa Burkina Faso, hukumar Burkina Faso ta ɗauki ƙararin ta yanke alaƙan ta kai tsaye daga ranar 26 daga wannan wata na Juni. Tun jiya kenan sun cire alaƙan su na diplomasiya. Suka ce wannan ƙararin, wannan decision kin ya zo ne bayan dogon nazari da hukumar Burkina Faso ta yi na alaƙa da suke da tsakanin Burkina da ƙasar Faransa, wanda suka ce alaƙa ce wanda ya kamata ta zamanto alaƙa ce ta mutunta juna, alaƙa ce.
Ta yarda da juna, alaƙa ce ya kamata a ce kowace ƙasa ta mutunta ƙasan ba tare da ta yi mata shishigi ba cikin harkoki da suke ta yi a ciki. Suka ce tun da shuruɗan dai a kafa alaƙa mai kyau ta diplomasiya tsakanin Burkina Faso da régime kin Faransa, suka ce abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba, tun da régime ne, hukumar Macron régime ne wanda kullum yana tunanin mulkin mallaka. Kullum suna kama ma mutane 'yan ta'adda wanda kullum sun addabi mutane a ƙasa Burkina Faso kuma a Sahel, da kuma discours na 'yan siyasan su kenan da suke yi duka don su bata sunan Burkina Faso. A sababin wannan tunani na mulkin mallaka da kuma cewa su kullum ƙasashen na manya wai su ne za su riƙa dominan mu, kullum maganar su za su riƙa zuwa, wannan abin suka ce ba zai yiwu ba. A shi yasa tare da duka responsibility, tare da duka inci, hukumar Burkina Faso ta ɗauki wannan decision don ta cire alaƙanta na diplomasiya. Hukumar Burkina Faso ta ƙara maimaitawa na cewa alaƙan diplomasiya ce suka cire, ba alaƙan al'adu da take haɗa mutane guda biyu ba, ƙasa mutanen Burkina Faso da mutanen Faransa. Suka ce alaƙa ce wanda kaɗai tana maganan diplomasi. A nan kuma Burkina Faso suka ƙara tabbatar ma da mutanen cikin gida da na waje na cewa hukumar Burkina Faso kullum tana riƙe da magananta da kalmanta, ta riƙa karɓan kowane mutane a cikin ƙasanta ba tare da sun tsanaita ma kowa ba. Duka wanda ya zo za a girmama shi. In suna da 'yan kasuwa na ma ƙasan Faransa, babu wani zancen su riƙa cin zarafin su a hukumance ko kuma wani abu. Kuma hamma hukumar Burkina Faso ta kirayi duka 'yan Faransa wanda suke zamna a cikin Burkina Faso da cewa kawai su girmama dokan Burkina Faso. Sannan kuma Burkina Faso ta ƙara maimaita na cewa tafiyanta na diplomasiya, tafiyanta na siyasa a buɗe suke da kowace ƙasa mai so a zo a yi alaƙa cikin mutunci ba tare da shishigi ba, su suna maraba da irin wannan abun. Hukumar Burkina Faso kuma ta kirawo 'yan Burkina na cikin gida na cewa su girmama, kar su takura ma wani ɗan Faransa a ciki, kuma alaƙa da take tsakanin mutane a girmama ta, a riƙe ta, ka a sa wasu alaƙan raya al'adu ko na kasuwanci ko na 'yan uwantaka ka haɗa shi da alaƙan diplomasiya. Hukumar Burkina Faso ta ce su kuma suna ƙara maimaitawa a buɗe suke, a shirye suke su riƙa tantamnawa tare da kowace ƙasa a cikin duka duniya, in dai ƙasan nan ta yarda su mutunta juna, su Burkina da su ƙasashen nan, a yi l'égalité, a ya zamanto cewa akwai adalci cikin al'amari, ya zamanto cewa kuma in ana yin wani alaƙa na kasuwanci, alaƙa ne na su su ci amfanin mu, mu mu ci amfanin su. Wannan bayanin Burkina Faso kenan na cewa sun cire ne alaƙan diplomasiya, amma da tare da kula na cewa 'yan Faransa da suke Burkina Faso babu wani zancen a ƙuntata musu. To Niger da Mali. Da Hausa sai mu ce kamar Burkina Faso wai ba ita bace yanzu ta farko, kuma wai Mali da Niger za su biya baya. A'a. Burkina muna iya cewa ma ita ce ta ƙarshe ta cire alaƙanta da Faransa. Mali tun wajejen 2023, tun wajejen janvier 2023 suka cire alaƙoƙinsu, duk da cewa akwai ambasin Faransa a buɗe tana ƙoƙarin yi ma 'yan Faransa aiki, amma tsakanin Mali da Faransa babu, ba a ba da visa. Ambassade su a Bamako ba ta ba da visa, ambassade kin Mali a Faransa ba ta ba da visa, babu wasu alaƙa na kasuwanci, babu wani alaƙa na tsaro, babu. Kawai ambassade kin dai Faransa yana buɗe a Bamako, haka ambassade kin Mali yana buɗe a Faransa don su riƙa ma 'yan ƙasan su aiki. To Niger, kun san da cewa tun zuwan CNSP akwai tarzoma da yawa tsakaninmu da Faransa, kuma musamman ma da ambassade kin da muka kore shi. To tun janvier 2024 kenan, yanzu fiye da shekara 2, ambassade kin Faransa a rufe take. Babu ma'aikatan Faransa da suke cikin ambassade. 'Yan Niger ko kuma wasu wanda ba Faransai ba ne, amma suna ma ambassade kin Faransa aiki, duka su ma sun shiga harkan su. Ambassade kin Faransa tana rihe, babu abun da yake shiganta sai kura sai kudaje. A fiye da kusan yanzu shekara 2 ba mu da wani alakan coopération, ba mu da wani alakan kasuwanci, ba mu da wani alakan culture, ba mu da wani alakan soji tare da mu da ƙasar Faransa. Niger tun fiye da shekara 2 ta cire alakanta. Ambassade mu ta Niger a Paris a buɗe take don ta riƙa yi ma 'yan Niger hidima. Ambassade kin Niger a Paris batta ba 'yan Faransa visa, batta ba 'yan Faransa kowane hidima, amma dai kam wasu 'yan wasu ƙasa daban ana zuwa, suna iya zuwa neman visa tare da shuruɗai, tun da akwai ƙasashen wanda Niger ta hana ba su visa, cikin su akwai amma ƙasashen Turawan, ko kuma sai sun tai wasu ƙasashe daban. Wannan shine abin da yake faruwa. Kenan Niger ta jima da cire alakanta da Faransa. Mali haka, ba su rufe ambassade ba ne, amma babu wani alaka. Burkina ga ta nan ta zo ta ƙarshe, ita ma ta cire ta. Wannan mutane suna ganin na cewa tunda ban mu amfana da juna, kenan menene amfanin mu bar ambassade kin su aje? Musamman ma mun san da cewa da yawa kamar halin su Burkina Faso, ma'aikatan suna yi musu shishigi, suna ɗaukar rahotannin su suna aikawa. Wannan decision ce da ya kamata mu goya ma shugabannin mu baya, decision ta samun 'yancin kai da gaske da suke ɗauka. Su suke dibawa, su suke dogon nazari, su suke ganin cewa ƙasashe ga sunan, akwai wanda muke iya amfana da su, akwai wanda ban mu amfana da su, akwai wanda ya kamata mu ƙarfafa alaƙar mu da su, akwai wanda ya kamata mu cire alaƙar mu da su. Kullum muna goya musu baya, kuma fatan da muke, decision da suke ɗauka ta riƙa zama kullum decision ce don amfanin ƙasa, don ci gaban ƙasa, don kare mutuncin ƙasa, insha Allah. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, insha Allah. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da diplomasi tare da Nigeria, tare kuma da Union African da ƙasar Ethiopia. Sannan kuma har yanzu cikin yamma diplomasi, hoton Niger daga kotun ƙasa da ƙasa, wanda mutane da yawa suna cewa Niger ta hita, Niger bata hita ba. To menene gaskiyan abin da yake faruwa? Sannan kuma daga Burkina Faso, sabon yanayi na gina ƙasa, na gina ɗan ƙasa, musamman ma ɗalibai masu hita ƙasashen waje karatu. Sabon ƙarari da Burkina ta hito wanda ya shahi HDN, ɗalibai masu hita karatu ƙasashen waje ko wanda suke cikin ƙasan ma, amma ana biya musu daga wasu ƙasashen waje. Farko dai daga Niger da a kafin kai nisa, ɗan uwa, page na a TikTok Mai Rawani, ku je ku rubuta Mai Rawani a TikTok za ku gani. Na sauke bidiyo mai matuƙar muhimmanci wanda yake magana akan ɗan ta'addan da aka ce an saki an kama, an saki an kama, Mahmud Salah. Wata yaudara ce 'yan ta'adda da wajejen hukumar Haftar da abokan 'yan ta'adda suke so su kawo mana. Ku gama da wannan bidiyon ku je, musamman ma ku masu kallo a TikTok a shafi na Mai Rawani. Daga Niger, daga diplomasiya, daga fadan shugaban ƙasarmu General Tchiani. General Tchiani ya sa hannu a takardan kirawo jakada ambassador kinmu da yake Ethiopia, kuma shine yake represent Union African. An kawo ƙarshen aikin shi a Ethiopia, ba aika wani ba. Sannan kuma Niger ta aika soji, general ne babba, shine ma tsohon secretary kin ministan tsaro, minister kinmu na defense a cikin Niger, shine Baba Tchiani ya aika ya zamanto ambassador, jakadan Niger a ƙasar mu makwabciya Nigeria. Aika soji abu ne strategy, musamman ma yanzu da ake maganan tsaro, 'yan ta'adda da suka addabe mu daga ko'ina. Da fatan insha Allah zuwan sojin nan ga zama ya zamanto shine jakadan mu a Nigeria, zai bi hanyoyi don a ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin Niger da Nigeria na hulɗa, musamman ma ƙarfin alaƙa na harkan tsaro. Kuma muke mishi insha Allah fatan alheri, Allah ya kama mishi, Allah ya taya shi a cikin wannan responsibility ta jagoranci da aka bashi. Sai mu yi maganan Niger da CPI, kotun duniya, Cour Pénale Internationale. Niger, labari da ya to shine wasu ke cewa wai Niger ta hita daga kotun duniya. To a takaddance, a ka'idance, mun san da cewa tun watan September na 2025 ƙasashen AES suka ce za su hita daga wannan kotun na CPI, kotun da take hada ƙasashe da ƙasashe, tunda kotu ce an maida ana aiki da ita a siyasance, ba ta yin adalci, tana hukunta kawai mutane da suke gani ko shugabanni na ƙananan ƙasashe, amma kuma shugabanni na manyan ƙasashe suna ta muzurmanci kuma ana sakin su. Abubuwan da AES suka ce kotun nan ta sauka daga hanyar da ya kamata ce an kafa ta. To a ranar 18 ga wannan wata na Juin, Niger ta aika a takaddance a Majalisar Ɗinkin Duniya da sababin wancan sababin kuma shine bai canza ba, na cewa za su jaye daga wannan kotun ta CPI. A haka sai ya zamanto cewa a ka'idan su CPI dama ba wai dan ka faɗi a baki ba ne ko a tele yake tabbatar da cewa ka sai ka kai da takarda a rubuce ka aje. A ranar kuma da ƙasa ta aje takarda a rubuce a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda take cewa za ta hita daga kotun ƙasa da ƙasa wanda suke kiran shi Statut de Rome, wanda ƙasashe suka sa hannu, sai ya zamanto daga ranar nan ba a bar ku ku hita ba har sai kun cika shekara guda tab tab. Kenan daga Juin na 2027, wajen Juin na shekara mai kamawa, sai ya zamanto A takardance Nijar ta fita daga wannan kotun. Ba wai yardan CPI ba ne ko rashin yardan CPI, kowace ƙasa tana da dama ta hita daga wannan kotun, kuma shine Nijar ta yi. A cikin ƙasashen mu na AES, Nijar ita ce ƙasa ta farko wanda ta je a takardance ta ajiye takardanta na hutan CPI. Zan mu gani ta yiwu cikin wasu 'yan satuttuka mai zuwa su ma Mali da Burkina Faso, tun da AES ne gaba ɗaya, suka ce za su yi ta daga wannan kotun. A ƙarshe kuma daga Burkina Faso, kula da matasa, kula da karatu da ilimi, daga Conseil des Ministres, taro na ministoci da suke yin shi kowane wata, hukumar Burkina Faso ta hiddo da ƙararin cewa dukka wani ɗan Burkina wanda yake son ya hita ƙasashen waje yin karatu, dole sai ya je ya ɗauki izini, ya ɗauki takarda daga ministarkin su na Enseignement Supérieur, ministar mai kula da karatun jami'o'i kenan. Suka ce sun aje wannan dokan ne ga kowa, ko mutum kuɗin shi ne da kanshi zai biya, ko bourse ne na ƙasashen waje suka zo mishi, ko ma daga wani ina ne, ko ma menene sababin hitan shi daga Burkina Faso karatu, dole sai ya je ya bayyana ina zai ta yi, wani karatu zai yi, sannan a bashi izini ya hita. Sannan kuma har akwai wanda a cikin Burkina Faso kin suna karatu a wasu jami'o'i, amma wasu ƙasashe ko wasu ƙungiyoyi daga ƙasashen waje suna biya musu karatunsu, su ma sai sun je sun nemi izinin nan kuma sun bayyana wane ne yake biya musu kuɗin nan, wata ƙungiya ce ko kuma wata ƙasa ce, kuma wani karatu ne suke yi a cikin Burkina Faso. Ga wanda yanzu kuma suna waje a Burkina Faso, su ma ya kamata su aika takardunsu su tuntuɓi ministarkin su na Enseignement Supérieur da ya zama to cewa an san karatun me suke, su wane ne suke biya musu karatu nan, a wasu ƙasashe ne suke. Abu ne wannan daga hukumar Burkina Faso suka ce na farko don su tabbatar da cewa ɗiyansu in sun hita suna karatu ne karatun da Burkina Faso take buƙata. Na biyu, su tabbatar da cewa su wane ne suke biya musu wa'annan kuɗin, musamman ma wanda wasu bourse ne na ƙasashen waje ko na wasu ƙungiyoyi. Suka ce dan kar daga baya a zo matasan da suke hita suna karatu su in sun dawo Burkina Faso su zamanto wata matsala, sai ku gani wasu ƙungiyoyi ne ko wasu ƙasashe sun biya ma matasa karatu, su je suna karatun da baya amfana ƙasa. A halin mu kanmu Nijar mun ga yawa wanda sun yi bourse kin da Nijar kin suka amfana, amma yanzu sun zama maƙiyan Nijar saboda da cewa karatun da aka ba su an musu karatu ne na su ƙi ƙasan su goya ma wata ƙasa baya. Burkina Faso dan ta yi maganin wannan abun shine ta yi to da wannan ƙararin. Na biyu kuma na cewa Burkina ya zamanto musamman ma wanda za su hitan sai an tabbatar da cewa karatun da za su je su yi a waje karatu ne wanda Burkina tana buƙata, wanda in matashi ya dawo za a kama mishi. Burkina Faso suka ce duka wanda ya je ya biya ma ɗan shi ko kuma wasu bourse suka zo mishi ya hita ya yi karatun, ba za su hana kowa fita ba, amma duk wanda ya je ya yi wannan, ya yi karatun jami'in shi ba tare da ya je ya ɗauki takardar nan ba da izini daga ministarkin su mai kula da karatun jami'o'i, in ya dawo Burkina Faso ba za su yarda da diploman shi ba, ko ma karatun menene yayi, tun da ya je ya ne ba tare da izinin su ba, ba su san shekarun da ya a ƙasashen waje ina yayi, me aka koya mai, me aka sami a kwakwalwan shi. Wannan abu ne mai mahimmanci bayan da mun gani da cewa a cikin ƙasan matasa na école primaire, wani abu ne mai mahimmanci bayan da mun gani da cewa a cikin ƙasan matasa na école primaire ƙananan shekara 11 zuwa 13, 14 ana koya musu a cikin vacances, cikin hutu. In kun gani yadda ake tattara su a kai su su riƙa zama da sojawa, su riƙa koyan iya alaƙa da son ƙasa. Yanzu kuma bisa karatun jami'o'i mun gani gashi na an hito decision mai kyau daga Burkina Faso. Mun gani har akwai wasu gasa na raye-raye, na wani miss, na wani wasan nuna kyawun mata da sauransu nan. Burkina duka ta hana shi, suna ƙoƙari duka ta kowane fanni don su gyara ƙasansu, kuma gyara ƙasa yana farawa da farko cikin adalci da gina ɗan adam. Abu ne gaskiya da mu jinjina ma Burkina Faso. Ƙarshen labarin mu kenan ne, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran ƙaro labarai. Allah ya kama mana.
A to wannan kenan. Idan muka leƙa ɓangaren jaridu, za mu ga cewa Algeria da Nijar sun ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin ababen more rayuwa. Ministan Ayyuka da Ababen More Rayuwa na Nijar, wato Kanal Mejo Salisu Muhammad Salisu, ya gana da takwaransa a Algeria a birnin Alger domin tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Tattaunawar ta mayar da hankali kan ayyukan gine-gine da ababen more rayuwa, musamman ci gaban aikin babbar hanyar Trans-Sahara da sauran muhimman ayyukan haɗin gwiwa.
Ziyarar na cikin ƙoƙarin Nijar da Aljeriya na ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu da aiwatar da yarjejeniyoyi da suka cimma a baya. Idan ko muka koma Fitilar Nijar, su kan sun rawaito cewa Faransa ta ce ta karɓi matakin Burkina Faso da hannu biyu, wato a washegarin sanarwar katse hulɗar diflomasiyya, ko da yake cewar ta ba wata kyakkyawar hujja da gwamnatin Ibrahim Traore ta dogara da ita wajen yanke shawarar da Faransa ta kira wato ɗanyen aiki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa, wacce ta ba da wannan sanarwa, ta ce a yanzu haka tana shirin mayar da martani makamancin wannan domin rayuwar wato ramuwar gayya. A cikin wannan jarida ta Fitilar Hausa za mu ga cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙudiri aniyar faɗaɗa barikin sojan da ke shiryar Tondibiya zuwa wato Suduwa da ke ƙwaryar birnin Yamai zuwa wato hedikwata ta 21 da nufin ƙarfafa matakan samar da tsaro a watan barikin da ke ɗaya daga cikin wuraren horar da soji mafi girma a ƙasar. A ƙarshe taron Majalisar Ministoci na yammacin Juma'a 26 ga watan Yuni da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ne aka bayyana haka. Jamhuriyar Nijar, maƙwabciyar Burkina Faso da Mali, ta fuskanci hare-hare a filin jirgin sama na Yamai da na Tawa ba adadi wanda ke fama da su a sassan ƙasar, lamarin da ya sa hukumomi ke wato ɓullo da matakai don tunkarar wannan matsala. Har ila yau za mu ga cewa watan kotun ECOWAS ta ƙalubalanci gwamnatin Togo dangane da matakin kwaskware kundin tsarin mulkin da ya baiwa shugaba Faure damar ci gaba da riƙe madafun mulki. Kotun, wacce ta shafe watanni tana nazarin ƙarar da 'yan hamayya suka shigar, ta ce tsarin da shugaban ƙasar ya yi amfani da shi ya saɓawa dimokuraɗiyya. Gyaran fuskar da aka yi wa kundin a Togo ya tanadi cewa 'yan majalisar dattawa ne ke da hurumin kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa, saɓanin tsarin da ke baiwa talakawa dama. Har ila idan muka zo cikin wannan jarida dai har ila ta Fitilar Hausa, za mu ga sun ce su ma Burkina Faso ta sanar da katse hulɗar diflomasiyya da Faransa a sakamakon saɓa ƙa'idodin da suka haɗa da darajta juna da ƙin yarda da rashin mutunta 'yancin ƙasa. Gwamnatin riƙon ƙwarya wato ta ƙasar Burkina Faso ta ce Faransa wata matattara ce ta wato masu yunƙurin cin zarafi da shafa kashin kaji ga hukumomi a wani salon tayar da zaune tsaye. Idan muka bar wannan jarida muka koma Muryar Afirka TV, za mu kasance Burkina Faso ta yanke hulɗar diflomasiyya da Faransa, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta sanar a ranar Juma'a, bayan shafe shekaru da dama ana zaman goyon baya. Ana.